Barka da safiya, da fatan mun tashi lafiya. So cikin wannan bidiyon, insha Allah, zan sake jaddada mana wannan project na Moonbix. Moonbix project ne da Binance suka sake, wanda a cikin group ɗinsu suka sake na Telegram announcement ɗinsu, kafin suka zo suka ware mishi group nashi wanda za su dinga ba da sanarwa a ciki. Tabbas project ɗinsu ne kai tsaye, babu ja in ja, ba wani waye waye. So project ne da muke kyautata ta insha Allah zai bada alkhairi. Kuma na ga da yawa daga cikin gidan nan akwai wanda ba su bubuɗe shi ba, wasu ma sun buɗe amma sai su dinga complain ɗin baya shigowa. So a wannan bidiyon, insha Allah, zan nuna muku step by step, wanda bai buɗe ba ya buɗe shi, da kuma wanda ya buɗe nuna maka cikakken hanyar da ake bi wajen mining ɗinsa a yanzu insha Allah. Kamar da kuke gani, abu na farko, shi wannan mining ɗin mafi yawa baya shigowa sai da VPN. Yanzu misali zan gwada buɗe shi. Kamar yadda kuke gani, idan ka zo ka taba, zai ma step. So babu VPN akan wayana. Kun ga abin da yake nunawa, sai zai nuna maka haka ne. Dole sai ka ɗora masa VPN. VPN wani application ne da yake canja mutum location ɗin IP address ɗin wayansa daga wannan ƙasar zuwa wata ƙasa, sai ka ga ka samu damar shiga. Misali yanzu idan ka kunna VPN, za ka yi sa IP address ɗinka ya koma Faransa. So wannan app ɗin zai ga kaman wayanka daga ƙasar Faransa take login ɗin shi. Misali irin an ce an yi banning ɗin 'yan ƙasar ku ba za su yi abu amfani da application kaza ba, musamman irin application da ba shi da KYC. So za ka iya shiga da VPN ka canja country ka yi amfani da wannan application ɗin, kamar yadda muka yi amfani da Twitter a bara wancan da aka yi banning ɗin Twitter a Nigeria. Ok, so kamar yadda kuke gani yanzu, wannan application ɗin na saka muku link ɗinsa shi ma VPN ɗin. Ta iya yiwuwa kana da VPN a wayanka. So kowane irin VPN ne da ka za ka yi connecting, in ka shiga ka ga bai yi ba, sai ka dinga canja country ɗin, ka canja wannan, ka canja wannan, har za ka samu wacce take yi. Amma a wannan application ɗin na VPN nan, kai tsaye idan ka taba shi ka ɗauko shi, shi kai tsaye abin da take ƙasar da take yi a kansa ita ce Faransa. Kamar yadda kuke gani, sunan shi Proxy. Idan ka zo ka danna connect ɗin nan, zai maka connecting shaf shaf, sai ka canja country ɗin bayan yayi connecting ɗin. Sai dai wasu tallulluka da za su dinga sawa, sai dai mutum ya haƙuri har ka samu kai connecting ka fita cikinsa. So kamar yadda kuke gani, gashi ne yana connecting. So kamar yadda kuke gani yayi connecting, za ku ga sun samu tallan saƙon 5. In suka sama, za ga alaman gurin da za ka yi cancel ɗin tallan tana. So tunda sun saka mu yanzu, za ku gashi nan akan, za ku ga cewa yana kan UK ne. So zan canja masa country da kan UK, sai in ɗauki France. Kun kalli France a nan ko? To sai in ɗauki France. So ko da ka yi connecting da shi ma, in dai da wani ƙasa ka je ka shiga, zai nuna maka wani kamar ba zai yi ba. To amma za ka yi dinga caccanza ƙasar a naka kenan. Idan kuma za ka yi amfani da wannan kanka tsaye kawai ka ɗora shi akan France, zai yi. Yanzu wannan tallan ba sai ka saurare shi ma, za ka iya shigowa kawai cikin abin ɗinka. Za ga cewa ga alamar ɗan key ɗin VPN ɗin ya fito a saman screen ɗin. So wannan yake nuna maka cewa ya yi connecting. Ok, so idan ka shigo sai ka yi login nashi direct, insha Allah zai yi yanzu. Kamar yadda kuke gani, ga application link ɗin, bari ta ba ku gani. So kamar yadda kuke gani, gashi na yanzu na yi joining. So wasu idan suka connecting da VPN, zai shigo da su ya kawo su nan, amma sai ba su wani rubutu like kaman babu, za a ce musu babu daman su yi amfani da shi a region ɗinsu, kamar country su. Amma ni ka connecting da wannan VPN ɗin, ka ga yadda ya nuna maka ɗin nan, haka zai shiga da kai directly, ka buɗe kayanka ka fara mining. Haka duk lokacin da ka zo ka yi mining ɗinka, sai ka je ka kunna wannan VPN ɗin. So kun kalla. So idan ka zo iya da check in, ma'ana kullum ka shiga za su baka wannan guda 100 ɗin. So idan ka zo sai ka danna continue. Da ka danna continue, za ga suna kana da 1100. So ga inda za ka yi referring nan gurin shine dashboard kenan, nan kuma leaderboard, wayanda suka fi kowa yawan wannan point din a duniya. So idan ka shiga za ka kalli, gashi nan, gashi nan, za ka kalli sunan nakin mutane daban-daban, mutanen China, Philippines, Japan, gashi nan dai Turawan da duk ga sunan, kowa gashi nan a nan gurin ɗan bala'i. Za ka kalli sunaye kala-kala. So wannan shine mutanen Rasha, duk ga sunan, Ukraine. So idan mutum ya zo nan gurin task, gurin task ɗin shi ne. A nan gurin akwai task da zaka zo ka yi na joining Telegram su baka guda 500, subscription na Telegram su baka 500, duk ga sunan dai task, sai kowa ya zo iya performance ɗin shi. Wannan task na ƙarshen ne na binding ɗin Binance. So wannan za mu zo kan shi amma ba yanzu ba. So na gaba kuma sai inda zaka yi referring ɗin friend.
Za ka copy link ɗinka a nan, sai ka je ka ba friend. To idan muka dawo ga yanda ake playing ɗin shi game ɗin, za ka taɓa nan gurin ne, sai ka danna play. So idan ka danna play ɗin nan, za ka ɗan jira shi shi ma. So idan ka jira shi, ga yanayin yadda game ɗin sai ke shigowa da mutum. So wannan abin za ka dinga catching wannan dutsen, idan ka ɗauko su suna rage mutum point ɗin abin da ya samu ne. Sannan wayannan kuma su ne point ɗin, kaga sun na samu point 25. Sannan yana irga sakwanni, da sakwannin nan ya ƙare zai ɗauke. Kun gane ai? Yanzu kun kalli wannan, na samu point 10. Haka da na ɗauko dutse, to zai rage mun point. Kaga ya rage mun point 10. So idan na ɗauko point kuma, so kalli sakonnin, sakonnin suna karewa, sai dai ka sake buga sabo. Kun gane ai? So haka yake tsarin game ɗin. So haka tsarin game ɗin yake. So yanzu kun ga na samu point 85. Okay, so da time ya cika, za ku kalli ya abu ya tsaya na yi earning. Za ka iya play again, za ka iya kuma komawa baya ka dakata da playing. So wannan play ɗin za ka yi playing ɗin har sau shida, sai kuma bayan wayannan minti 8 ɗin za a ƙara saka maka attempt ɗaya wanda za ka buga. Yanzu za ka iya playing har sau shidan nan, ya ƙare, sai kuma bayan wasu mintuna za su sake saka ma, sai ka zo ka dinga playing ɗin shi abinka. So wannan shine process ɗin, yana da sauƙi kuma game ɗin ma yana da daɗi. So sannan kuma game ne da kamar na samu ku yanzu wannan hoton gaba ɗaya highest yanzu kwana 42 za a yi shi, domin wani wata ne ma suka saka. So bana tunanin wannan game ɗin zai ɓata lokaci, insha Allah. Kawai a dage da yinsa, game ne mai sauƙi, dan duk wanda ya san kasuwar crypto ya riga ya san yanayin da kasuwar crypto take dosa. Ɗan wata ɗayan nan kasuwan za ta yi bullish ne sosai, yasa duk wani game za ga, duk wani mining za ga cewa target ɗin sai launching a wannan ƙarshen wannan shekarar. Saboda haka kawai a dage, insha Allah za a samu alkhairi sosai da sosai. So kamar da ke gani, kaga coin saƙon ya ƙare, na samu coin 150 a nan. So jama'a, haka ake buga wannan game ɗin. Kar a yi wasa da wannan game ɗin, guys. Kar a yi wasa da shi. Sannan zan ajiye muku link ɗin shi a description ɗin bidiyon nan. Sannan wanda suke cikin Telegram group ɗin mu kuma, gashi na hallin ɗin shi VPN ɗin za ku samu. In ka zo kawai searching ɗin group ɗin mu za ka yi, in kai searching na Matasan Crypto za ka sun fito maka duka guda biyu, sai ka joining. Amma a cikin channel ɗin za ka samu link ɗin, kun gane? Domin cikin wancan abun ɗin baya bari a saka link saboda mun saka anti-bot, anti-link a ciki. So wannan shine, Ubangiji Allah ya samu dace. So kamar yadda kuke gani, gashi ne na samu ku a ɗin, za ku cewa za su yi snapshot on 4 November. So 4 November, yanzu idan ka lissafa wannan watan na September yana kwana 22, duba a can. So next wata kuma abunan October. So idan ka ɗauki October kwana 30, ka ƙara da kwana 8 ɗin da ya rage na wannan watan, kaga zai kama kwana 38. To sai ka ƙara da kwana hudun da za a shiga na wancan watan na October ɗin, so na November, so shine zai baka kwana 42. So wannan shine abin da ya rage game ɗin nan. Kuma kun san shiga Binance kan wannan ya zama farilla insha Allah. So Allah ya sa mu dace, guys. Zan ajiye link din shi a nan, sannan zan ajiye description ga wanda yake kallo na a YouTube, zan kuma ajiye a comment section, mai bi a TikTok.